Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muleka Magani TV, ‘yan uwa masu albarka, mata da maza, al'ummar Nijar da suke bin mu a cikin wannan shiri da muke kawo muku kowane lokaci. Muna yi ma kowa fatan alkhairi, muna ma mu fatan alkhairi. Allah tabaraka wa ta'ala mai kariya, mai kowa mai komai, Allah ka sa abin da bukatun mu game da ƙasar mu, ka kare mu na ita daga dukkan wani nau'i na shiri da wani kowace yake ƙoƙarin ya kulla ma Nijar, ya Allah. Allah, muna ganin tasirin addu'o'i da bayunka suke yi akan kariya da muke nema ga ƙasarmu. Muna kuma ganin rashin sa'a da masu neman su ga ƙasarmu kullum ta shiga cikin wani hali suke gamuwa da shi. Ubangiji Allah, ka ƙara haɗa su da rashin sa'ar rayuwa. Ubangiji Allah, ka haɗa su da fitinar rayuwa. Ubangiji Allah, mun roƙe ka, Allah kai ne mai kowa mai komai, ya ilahil awwalin. Yau ‘yan uwa masu albarka, kamar yadda muka saba, za mu bi wannan shiri daki-daki kamar yadda muka saba. Alhamdulillahi, mun gode ma Allah. Allah ka kare mu na ƙasar mu gabar da yamma, kudu da arewacin ta, samaniyar ta da ƙasar ta. Jagoran ƙasar mu, shugaban al'umma, General Darme Alhaji Abdurrahman Tchiani, Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ka saka mishi da alheri kuma ka dafa mishi a tahiyar da wannan mulki na ƙasa tare da abokai na gari waɗanda Allah haɗa shi da su, suna ƙoƙarin su ga sun daidaita al'amuran ƙasar mu, ma'ana sojojin mu. Alhamdulillahi, alƙawari ya cika. Janarorinmu da alhamdulillahi sun ka samu sa'a hayewa a wani tudu wanda ake buƙatar duk ɗa namiji mai kishin ƙasar shi shi samu shi kai ga wannan matsayi na matsayin general, sai mu ce alhamdulillah, yau buƙata ta biya. Kowane daga cikin janarorin da alhamdulillahi aka naɗa masa wannan matsayi da aka bashi na amanar ƙasa ya hau da galashi a kafaɗun shi yau. Alhamdulillahi, sai mu ce Allah mun gode maka. Masu kuma neman su ga kullum sun juya ma al'ummar Nijar da wani tunani wanda ba mu tashi da shi ba, ba mu da wannan tarbiyya, Allah ka maida su baya. Allah, kamar yadda ake kora kumfa ta koma baya a bisa ruwa, Allah ka maida su baya, ka ƙara maida su baya. Allah ka hana musu jin daɗin rayuwa a duniya. Duk inda suke rayuwa a duniya, Allah ka haɗa su da masifar rayuwa. Allah ka haɗa su da fitinatul mahaya. Allah kada ka bar su, ka haɗa su da fitinatul mahaya. Allah ka haɗa su da fitinatul mahaya, shine masifar rayayyu. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala, muna roƙo gare ka, ƙasan nan dai kamar yadda muke faɗa kullum ita ce muka sa gaban mu, ita kuma muke gani. Waɗannan sojoji, alhamdulillahi, yau buƙata ta cika, saura su kuma su ci gaba da biya ma Nijar da bukatunta. Kuma al'ummar Nijar da ake ɗauke hankalinku zuwa ga wasu abubuwa da yawa na ƙaryace-ƙaryace, ku dawo da hankalinku. Wannan shiri da kun ga muna yi, ba mu shirya fara shi ba bisa banza ba. A'a, muna da kishin ƙasarmu ne cike da zukatanmu, dole ne kuma mu nuna ma ƙasarmu muna ƙaunarta. Ƙasar nan ita ce muke da ita, ba mu alfahari da wata ƙasa a duniya ko me za mu samu a cikinta in ba Nijar ba. Muna alfahari da ke Nijar. Don haka yan uwa masu albarka, masu ƙoƙarin su rikita muku lissafi, al'ummar Nijar da an kasan ku da tarbiyya da biyayya ga ƙasar ku, kada ku kula da su, kada ku kula da su. Za mu yi muku bayani dalla dalla a cikin wannan shiri. Mai idon kwalba ko masu idanun kwalba, da kai da ɗan tsatsumbe da yake suke zaune cikin ƙasashen Turai, da kai da kake kai da kawo tsakanin iyakokin Nijar da iyakokin Benin da Najeriya, saboda kaga ka haddasa masifar da ba ita al'ummar Nijar ke nema ba. Mai dalili, to muna kira gare ku al'ummar Nijar, dukkan shirye-shiryen da mai dalili ya yi ta yi ce kusan shekara 2 yau, dukkan su mun bincike su, mun samu babu labari guda ɗaya wanda ya nuna soyayya da kishin ƙasa a cikin zuciyar shi. Ashe don haka Nijar tana da gaskiya da ta sallame da ire-iren waɗannan mutane masu baka anniya. Ubangiji Allah mai da muku baka anniyan ku ga kanunku. Kullum ku addabe mu da Muhammad Bazoum, Muhammad Bazoum. Za mu wannan shiri namu ma muna son mu tabbatar muku da yanzu ne fa mun ka fara lallahe, ba mu fara tahiya ba. Muna kuma kan hanya, kuma insha Allah za mu kai ga dukkan abubuwan da an ka shirya ma ƙasar mu daki-daki, saboda waɗanda sun ka sani daga cikin magoya bayan Bazoum sun sani abin da nake faɗin nan. Ban buɗe shi ba, amma ranar da zan buɗe shi sai sun yi mamaki, kuma sun san da wannan abun shi na nan, muna da su a cikin kwakwalwar mu. Allah tabaraka wa ta'ala shi tone asirin mai neman shi tona ma Nijar asiri. Allah shi haɗa wanda duk yake neman shi kawo ma ƙasar mu cikas domin tashin hankali shi faru a cikin ƙasar mu. Allah ka haɗa shi da hadarin da ba za a koma jin labarin shi ba. Allah ka haɗa shi da masibin rana da na dare. Allah ka haɗa shi da masibin kowane lokaci. Allah kana iya haɗa shi da masiba. Allah, ba mu taɓa yi ma waɗannan mutane addu'a ta gari, wallahi sai mu yi muku addu'a ta Allah shi la'ane ku, shi kuma lalatar da rayuwarku, shi sa ku kasance cikin mutanen da kamar ba yi su ba a duniya. Lokacin da aka kama aka yi juyin mulki, ‘yan uwa masu albarka, mun ce muku za mu bi abin diki-diki kuma sai mun ci nasara insha Allah. Lokacin da aka yi juyin mulki, Muhammad Bazoum da kowa yake cewa philosophe ne, Kai mai idanun kwalba, kullum ka ce sojojinmu ba su da ƙwarewa, ba su da kaza, ba su da kaza. Kai yanzu wanda ya ƙware ne, ko ɗan dako police ya kama shi, ma'ana ya kai shi cellule, ya saka shi a cikin cellule, ya bar shi da telefon shi, ai ya sa akwai abin da police ɗin yake jira shi ji daga gare shi. Da aka kama ko aka yi ma Bazoum juyin mulki, ai da wayoyinsu an ka bar su. To don haka kusan akwai abubuwa suna nan ajiye, kuma akwai ranar da za su fito. Don hakan nan mai dalili kullum sai ka zagi sojojin nan namu. Shi wanda ya ƙware ne, ya iya mulki, ya iya kuma mai matsayi kamar nashi wanda ya shugabancin Nijar, shi zamo a kama shi ko kuma ana tsare da shi, shi amfani da waya. Don haka muke ce muku duka abubuwan da an ka baku muna da su cikin kwakwalwarmu, mun san da su, kuma ba za mu taɓa manta da su ba. Da akwai daga ire-iren cikin ku wai inda duk sun ga wata masiba wadda an ka nuho Nijar da ita ko wani ƙasa ta samu, sai su ɗauka suna tura cikin group group. Mun san da ku, muna zuwa kanku, mun san ku, kuma kun san mu, kun san kuma waye yake magana. Idan hakan nan a bi a hankali, ko a bari ko mu kai ga inda kowa sai ya san abin da ake ciki. Kuma ko yanzu ba mu ja baya, ƴan uwan al'ummar Nijar, muna gaya muku da cewar wannan mutane ku bar sauraren su, wannan mutanen ku bar sauraren su. Mun san abin da ya sa muke cewa ku bar sauraren su. Masoyin ƙasa wanda kullum sai ya ce sojojin FDS, sojojin mu masu albarka, kamar yadda yake faɗi, amma kuma kullum sai ya ce an kashe su. Bai taɓa cewa ga inda sun samu galaba ba. Mai idanun kwalba ne nake muku magana, ƴan uwa, saboda shi daburcewa tashi ta yi yawa, shi kan kanshi da awwaje shina ganin shi yana wurin gudun hijira, sai ya ta sako maganganu ga sunan wanda mu za mu bi akan su, kuma za mu walwale muku su al'ummar mu ta Nijar ɗaya bayan ɗaya. Don haka ƴan uwa masu albarka, mun ce muku ku biyo mu a cikin wannan shirye-shiryen namu daki-daki, za ku sha mamaki. Allah ka ci gaba da kama mu Nijar, Allah ka ci gaba da tsare mana Nijar. Alhamdulillahi, mi yetti Allah. Hande mi yiɗi mi yetti mo haala feere je ɓingel ɗo, kanko inde maako Mai Gite Kolbaaje. Inde maako o ɗon mari gite kolbaaje. Ɓe andi ko ɓe andaay, yimɓe o andi. Inde maako Mai Dalili. O fewre, o fewre, o fewre, o accata. Yimɓe o yecci mo accu, kanko o yiɗa o acca. O yiɗa Nijar, o wi o yiɗi Nijar. Sey yimɓe Nijar mi yecci mo a waɗa hakkilo. Pat yo ɓingel ɗon, o yecci ɓingel mere, ɓira mere, je o yecci haa leddi Nijar, na gonga. Ta a nani mo, ta goɗɗo o nani mo, o wala hakkilo. Fulɓe je Nijar, o nastata haala boɗayi. Fulɓe Nijar, o ɗon mari tarbiya, ɓe ɗon mari hakkilo, wala haala feere. Fulɓe Nijar, o waɗa haala gaynaako maɓɓe, o ɗon wala problème, wala goɗɗo o mari problème be Fulɓe Nijar. Sey mi yetti mo, ta o nani haala ɓingel ɗo, ɓingel laawu. Inde maako Mai Gite Kolbaaje ɗo. Inde maako Mai Gite Kolbaaje ɗo, Mai Dalili. Sey yimɓe o waɗa hakkilo. Kanko o wala foori, kanko o wala tarbiya, wala saare ka haa Nijar ko kanko o wala ko o andi wuro maako, o wala o marayi wuro haa Nijar. Kanko o ɗon be laawo, be laawo dai o dar haa, o wara o dara haa village feere, o ummu, o yaha village feere, pat zamba yimɓe o waɗa. O ɗon zamba yimɓe, o wala hakkilo. Ta o ɗon nani mo haa internet o ɗon wolwa, o yetti Niger o mari problème tal tal, o mari problème ni ni, ta yimɓe o nani mo. Goɗɗo mere, goɗɗo ɓiraaje. Bana rawandu, kanko hoore maako bana hoore rawandu. Pucce ɓira mere, ɓoccooɗi ma, wala hakkilo. Allah hokki sambo Niger, Allah hokki sambe Niger, Allah hokki sa'a Niger. Ƴan uwa masu albarka, muna yi ma ƙasarmu addu'a. Allah ya sauko mana da ruwan sama masu albarka. Ubangiji Allah ka dafa muna. Allah kai ne mai kowa mai komai. Mun dogara da kai, ba mu dogara da kowa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shirin Mu Leƙa Mu Gani shiri ne da yake ɗauko manya-manyan batutuwa wanda yake faruwa a ƙasar mu ta Nijar da ma duniya baki ɗaya. Wannan shiri zai dinga zuwa muku a manya-manyan kafafen yaɗa zumunta. Masu kallon mu, sai da gudunmuwarku sannan wannan shiri namu zai ci gaba da zuwa muku. Taimakon da muke so ku yi mana, ku shiga cikin YouTube channel ɗin mai suna Mu Leƙa Mu Gani TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sadarwa, daga zarar mun ɗora za ku gani. Wannan shine gudunmuwar da za ku ba mu, mu kuma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku manya-manyan batutuwa Kama daga abubuwan da suke faruwa a ƙasar mu ta Nijar zuwa wajen ƙasar Nijar da ma duniya baki ɗaya. Mun gode.